Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanin labarai.
To Aisha, ƙungiyar Hezbollah ta ce ta kai wani harin jirgi mara matuƙi kan wani sansanin sojin Isra'ila a matsayin martanin kashe wani babban kwamandan mayaƙan Hezbollah ɗin da kuma mataimakin shugaban ƙungiyar mayaka ta Hamas. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na yankin Gabas ta Tsakiya, inda yake ƙoƙarin shiga tsakani a rikicin yankin. Sannan jami'an gwamnatin Rasha sun ce Ukraine ta kai hare-haren jiragen sama kan wasu yankuna biyu a yau Talata.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma, ministar ma'aikatar jinkai Dr. Betta Edu, wacce shugaba Bola Tinubu ya dakatar da ita aiki, ta bayyana a gaban EFCC don ansa tambayoyi. Komi masu sharhi akan wannan al'amari suke cewa?
Mun ji daɗin yadda shi wannan shugaban ƙasan ya ji kan jama'a, ya yadda cewa ma har ta sauka a yi bincike a kanta. Saboda haka mun yi marhaba da wannan, kuma muna fatan cewa wannan zai zama darasi.
Za kuma a ji cewa an kai wani harin ta'addanci a karamar hukumar Gaidam a jihar Yobe.
Allah cikin ikonsa dai abun ya jarrabi al'umman, kuma mutane bakwai suka rasu, maza shida da mace ɗaya, kuma gidaje kusan tara da shaguna biyu da mota biyu aka kona.
Sannan kuma muna tafa da wani rahoto a game da gasar cin kofin nahiyar Afirka, wato AFCON. Muhammad Hafiz Baballe kuma zai shigo da shirin noma tushen arziki, kuma kamar a makon da ya gabata, shirin zai dora ne akan tsarin shirin noman rani a jihar Katsina, sai kuma kaɗan daga ra'ayoyin da ku masu saurare kan aiko mana ta imel. Amma kafin mu kai ga duk waɗannan, Ibrahim zai fara karanto mana kashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan auni lafiya, ga labaran. Ƙungiyar mayaka ta Hezbollah da ke Lebanon yau Talata ta ce ta kai wani harin jirgi mara matuki wanda ta auna kan wani sansanin sojin Isra'ila a matsayin martanin kashe wani babban kwamandan mayaka ta Hezbollah ɗin da kuma mataimakin shugaban ƙungiyar mayaka ta Hamas. Hezbollah ta ce ta auna jirgi mara matuƙin ne kan wani sansanin sojin Isra'ila da ke Safad, wani wuri mai nisan kilomita 10 daga kan iyakar Isra'ila da Labanan. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta cilla makamai masu cafko makaman abokan gaba don daƙile har-haren jirage da dama daga Labanan zuwa Isra'ilar. Amma wani makami mara linzami ya fada wani sansanin soja a arewacin Isra'ila. Rundunar sojin ta ce babu wanda abin ya ritsa da shi kuma bai yi wata barna ba. Jami'an tsaron sun ce wani harin jirgi mara matuki da Isra'ila ta kai a kudancin Labanan yau Talata ya kashe mutane uku. A halin da ake ciki kuma, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce zai gabatar da buƙatar samun mafita yayin da ya gana yau Talata da shugabannin Isra'ila a birnin Tel Aviv, a daidai lokacin da ake ta faɗi tashin ganin yaƙin Gaza bai wanzu zuwa sauran sassan yankin ba, kuma jami'an gwamnatin Isra'ila sun ɗau ƙarin matakai na kare farar hula tare kuma da sauƙaƙa ayyukan samar da kayan agaji a Gaza. Da yake magana tare da shugaban Isra'ila Isaac Herzog, Blinken ya ce zai samu ganawa da wasu daga cikin iyalan mutanen da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su a Gaza. Sannan ya gaya ma shugabannin Isra'ila wasu daga cikin abubuwan da ya jiyo daga sauran shugabannin yankin yayin da ya yada zango a Turkiya, Girka, Jordan, Qatar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Saudiya. Shugaba Herzog ya gode ma Amurka saboda abin da ya kira matuƙar goyon bayan Isra'ila. Sannan ya ce yakar Hamas da suke yi wani aiki ne na kare martabar ƙasa da ƙasa da kuma abin da ya kira 'yantattar duniya. Jami'an gwamnatin Rasha sun ce Ukraine ta kai hare-haren jiragen sama kan wasu yankuna biyu yau Talata, a daidai lokacin da fadar shugaban Rasha ta Kremlin ke cewa gwamnati za ta ɗau matakin daƙile karuwar har-haren da Rasha ke kaiwa kan birnin Belgorod na ƙasar Rashar da ke kan iyaka, wato Ukraine. Shugaban yankin Belgorod ya ce, wato Vyacheslav Gladkov, ya ba da rahoton cewa baraguzan da suka faɗo sun raunata wasu mutane uku yau Talata, bayan da bataliyar tsaron sararin saman Rasha ta kakkaɓo wasu daga cikin makaman da Ukraine ta cillo. Gladkov ya ce gidaje da motoci sun lalace a ƙauyuka da dama.
Waɗannan hare-haren sun zo ne kwana guda bayan da bataliyar tsaron sararin saman Rasha ta kakaɓo hare-hare 10 waɗanda aka kai daga ta sama kan birnin Belgorod.
To zuwa ɗan wani lokaci Ibrahim zai dawo da kashin labaran na biyu, amma kafin nan zamu buɗe taskar hotonninmu daga Najeriya, inda ministar ma'aikatar jinƙai ta Najeriya wacce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dakatar ta kai kanta ofishin EFCC domin amsa gayyatar da aka mata don ansa tambayoyi akan zargin da ake mata na badakalar miliyoyin kuɗi. Dalilin kenan da ya sa na tuntuɓi ɗan ƙungiyar fafutukar tabbatar da adalci ga al'umma, Awal Musa Rafsanjani, wanda na nemi sanin yadda yake kallon wannan mataki da aka ɗauka, sai ya ce.
So, to mun ji daɗin yadda gwamnati ta saurari kukan 'yan Najeriya da kuma kiraye-kirayen da suke na kan cewa duk waɗanda aka same su da zargi ko kuma aka same su da laifin cin amanar ƙasa da sace-sacen dukiyar ƙasa, lalle-lalle a bi bincike a kansu, kuma a tabbatar da kan cewa idan an same su da laifi an musu hukuncin da gobe ba za a iya maimaita wannan ba. A baya, shekarun baya da suka wuce, na musamman lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari, irin waɗannan abu sun faru buris ake yi, ba a sauraron jama'a in sun yi wannan kwake-kwaken. To mun ji daɗin yadda shi wannan shugaban ƙasan ya ji kukan jama'a, ya yadda cewa ma har ta sauka a yi bincike a kanta. Saboda haka mun yi marhaba da wannan, kuma muna fatan cewa wannan zai zama darasi ga sauran jami'an gwamnati.
To ya kake kallon wannan mataki? Kana gani ya wadatar ko kuma akwai buƙatar ɗaukar mataki ko matakan da suka fi wannan?
A yi wannan kawai ba a ma fara ko ina ba, sai an yi bincike tukunna. Idan aka yi bincike aka gano a badakalar da aka yi, kuma aka ba da shawarwarin yadda za a yi maganin rufe hanyoyin da ake waɗannan sace-sacen, kuma a yi wa waɗanda aka same su da laifi hukunci. To babban burinmu ko kuma babban buƙatar mu shine gwamnati ta tsama hannunta, kar ta sa baki kan binciken da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da ICPC suke yi akan wannan badakala. A ƙyale su su bincike, su gama binciken su. In kuma sun gama binciken su, sun kawo shawarwarin yadda za a gyara da kuma yadda za a rufe barkar da aka da shi da kuma shawarwarin yadda za a yi wa waɗanda suka yi wannan laifi wato hukunci. Kada gwamnati ta kawo siyasa ko kuma ta kawo wani yaudara, ta bari a hukunta waɗanda aka same su da laifi. In ba haka aka yi ba, ba za a yi maganin yadda ake cin amanar ƙasa, ake sata ƙasa, duke ƙasa ba. Muhammadu Buhari, musamman shekara 4 da ta wuce, wannan hukuma da aka kirkiro da ita an zuba mata ido, an tura mata kuɗaɗe ba tare da an sa ido akan yadda suke al'amuransu ba. Saboda haka wannan suka samu dama suka ɓarnar da ake zargin sun yi. Kuma saboda haka yanzu muna fatan cewa za a yi bincike, duk waɗanda suke da laifi, suke da hannu a kai, lalle lalle a hukunta su.
Madala ɗan shugaban ƙungiyar CISLAC mai fafutukar tabbatar da adalci ga al'umma kenan, Awal Rafsanjani, a wata tattaunawa ta da shi. Yanzu kuma ga Ibrahim da ƙarshen labaran duniya.
To Aisha, takaddamar da ta ɓarke tsakanin India da Maldives ta fara shafar wuraren shaƙatawa na gaɓoɓin ruwan India da Maldives ɗin, biyo bayan wasu kalamai na yarfe da ministocin ƙasar Maldives suka yada kan Firaministan India Narendra Modi da kuma kiraye-kirayen da Indiyawa suka yi na a ƙaurace ma rukunin tsibiran nan masu ban sha'awa na ƙasar Maldives a matsayin wuraren shaƙatawa. Wannan al'amarin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Maldives ke daɗa karkata zuwa ga China a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammad Mu'izzu, wanda ya hau kan gadon mulki a watan Nuwamba. Modi, wanda ke ziyarar rukunin tsibiran Lakshadweep a makon jiya, ya yaba da burgewar rukunin tsibiran, kuma ya saka hotunan da ya ɗauka a kafar sada zumunta ta X na inda yake tafiya kan yashi da kuma inda yake ninkaya. A ƙarshe, an amince da wasu ƙudurin dokar hana sayar da naman kare don ci yau Talata a Majalisar Dokokin Ƙasar Koriya ta Kudu da gagarumin rinjaye. An amince da ƙudurin ne a Majalisar Dokokin Tarayyar Koriya ta Kudu da ƙuri'u 208 ba tare da wata hamayya ko ƙauracewa ba.
Duk wanda aka samu da saba ma dokar, wadda za ta fara aiki a hukumance a shekara ta 2027, zai fuskanci shekara 3 a gidan yari ko kuma tarar sama da dala 22,000.
A gaida Ibrahim Ka Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai sauran rahotanninmu. Har yanzu dai muna Najeriya. Hari na baya-bayan nan da mayaƙan Boko Haram suka kai garin Gaidam da ke arewacin jihar Yobe ya yi sanadiyar mutuwar mutane bakwai, kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto da Hassan Maina Kaina ya haɗa mana.
Harin na mayaƙan Boko Haram da suka kai a garin Gaidam da ke arewacin jihar Yobe a ƙarshen mako ya yi sanadiyar mutuwar mutane bakwai da kuma kone-kone, kamar yadda shugaban hukumar bada agajin gaugawa a jihar Yobe, Dr. Muhammad Goje, ke mun karin bayani.
Bayan wannan hari da aka samu a nan garin Gaidam, mai girma His Excellency Honorable Mai Mala Buni take ba da umarni mu je mu kai musu ɗauki na gaggawa. To a akasari dai yawanci ɗauki na farko da muke yi, mu tabbatar wanda suka jikata an kai su asibiti, kuma wanda suke neman matsuguni a ba su matsuguni. Daga nan sai mu yi kididdigan abubuwan da ya faru. To Allah cikin ikonsa dai abun ya jarrabi al'umman, kuma mutane bakwai suka rasu, maza shida da mace ɗaya, kuma gidaje kusan tara da shaguna biyu da mota biyu aka kona, da kuma dan bijilanti da kuma wasu wanda ake tunanin ma'aikatan tsaro ne suka dan jikkata. Amma zuwa yanzu dai an samu zaman lafiya, kuma dama zaman lafiyan ma akwai sosai a wurin, kawai yau da gobe ne dan baya bayan gari ake dan samun harirka ɗaya biyu ɗaya biyu. To yanzu dai mu a namu hukumar ba da agajin gaggawa mun yi kididdigan abubuwan da ya faru, kuma mai girma gwamna ya riga ya ba da umarni mu ƙara kai musu ɗauki na kayan masarufi da dan inda za su kwanta, kafin kuma gidajensu da wajen zaman su da wajen ibadansu da aka dan samu matsala za a samu a gyaggyara musu.
Karamar hukumar Gaidam daina a arewacin jihar Yobe kan iyakar Najeriya da Nijar, inda dama can mayaƙan na Boko Haram kan kai hare-hare daga lokaci zuwa lokaci. Hari na baya bayan nan dai, a cewar ƙungiyar Kiristocin Najeriya, ya ritsa da mambobinta hamma da wani limamin coci, kamar yadda shugaban ƙungiyar Kiristocin jihar Yobe, Pastor Ishaya Audu, ke cewa.
Abin da ya faru a Gaidam shine misalin ƙarfe 2 na asuba yan Boko Haram sun shiga gari, sun kai farmaki a angon Kori. Wannan angon Korin kuma akwai kokin da yake gurin. Sun shiga gidan pastor, sun kashe shi a ciki, su kuma kashe wasu membobin cocin. Wasu suna ce mutum an kashe mutum wajen shida, wasu suna ce mutum biyar. So an yi kone-kone, kuma har yanzu dai muna tattaro labarun.
Tuni kuma manyan malaman addinin Musulunci a jihar ke cewar yana da kyau a kai hankali nesa. Imam Abubakar Diyar na ɗaya daga cikin manyan malaman Najeriya da a baya suka yi aikin shiga tsakani tsakanin gwamnatin Najeriya da Boko Haram. Ya aike da sako na musamman ga 'yan ƙungiyar na Boko Haram.
Kiran da zai musu shine su ji tsoron Allah. Kiran da zai ba waɗannan bayin Allah, su tuba zuwa ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Su bari abubuwan da suke yi wanda ba ibada ba ne, bal sabon Allah ne. Na fata za su ji kirana da izinin Allah. Ni ina yi musu maganganu akan wannan for long time, cewa abubuwan da suke yi zai shafa wa musulunci ainihin kashin kasa. Su tuba, su nema gafara ga Allah, abubuwan da suke yi su daina yi. Wallahi wannan ba ibada ba ne.
Imam Abubakar Diyar. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina da wannan rahoto. Daga batun tsaro kuma bari mu taɓo al'amuran wasanni. Ƙasa da mako guda a fara buga gasar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka a Cote d'Ivoire, inda gwarazan 'yan ƙwallo za su wakilci ƙasashen a gasar. Super Eagles ta Najeriya na daga cikin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da za a fafata da su a gasar. Sai dai masana na ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles babu rawar a zo a gani da za ta taka, ganin cewa ba su shirya wa gasar ba kamar sauran takwarorinsu. Rukayya Basha, gare ki.
Gasar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka gasa ce mai daɗaɗɗen tarihi, kuma an fara buga gasar a shekara ta 1957, inda ƙasashe uku kacal suka fafata a gasar da suka hada da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar, Habasha da kuma ta ƙasar Sudan da ta ɗauki nauyin gasar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar ce ta yi nasarar lashe gasar. Baya ga nan sai gasar ta faɗaɗa har zuwa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 16.